Wai me momi take nufi ne kam haba? Haba momi, dan Allah, tun ɗazu ina kiran wayanki ba kya ɗauka.
I'm sorry. Menene ya faru?
Kin san me na ji kuwa yau a gidan nan? Alhaji ne da shi da shegiyar matar Sancan. Wai suke maganan wai Aliya ta aihu. Ta samu baby girl, wai me suna yarinyar ne ma ne? Yauwa, Batula.
What? Ta aihu? Garin yaya? Lalle ma Jamilu ya rantse sai ya haɗa zuriya da Alhaji, kuma sai da hakan ta faru. Anya Jamilu ɗan halak ne?
Wato gashi nan dai yanzu dai ba wannan mama. Yaushe za ki dawo? Sai dai mun ƙara samun wasu 'yan iska guda biyu. Wai Kande da Maude, wai kawun Hanna ne fa. Suka tashi suka taho daga ƙauye, suka tattaro suka zo gidan nan tsaban neman me ma zan ce suna ko me suna dai cikin gidan nan.
Kar ki damu, ba ni da kes da su. Ki yi ƙoƙari ki haɗa wa iya Bintu sharri ta bar gidan nan kafin nan na dawo, saboda ba na son ganin ta.
Kai momi, kar ki damu, in dai wannan ne, ai wannan ƙaramin aiki ne. Don tsori. Ki kwantar da hankalinki, kamar an gama iya Bintu ta bar gidan nan.
Subhanallah. Ungwaru, ungwaru. Ungwaru. Ungwaru.
Sha ruwan. Ke ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba sannu, wannan kira Dr. Latifa. Hello, hello doctor. Wallahi Abba ne da Hajiya suke ta tari, ban san me ya faru ba wallahi. Okay, to shike, ba damuwa. Yawa.
Za mu ɗebi jininsu insha Allahu, za mu kai mu gwada saboda mu ga me yake faruwa. Sannan wannan abincin ma za a haɗa min shi, zan tafi da shi saboda a gwada gaba ɗaya. Ina zargin cewa a cikin abincin suka ci wannan gubar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga tara, ni na dafa abincin fa wallahi, kuma na ci, kuma ni na kawo musu, amma da guba a ciki. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kin gama abinci shine biki je kin faɗa min a ɗaki ba na fito na ci abinci ba?
To kina ji abincin an ce wai da guba, kuma ni na ci abincin kalau. Ga su nan wai da guba a ciki, sai an kai su lab.
Guba? Ya aka guba ya shiga to?
To ai gara da baki tashi ba. Saboda waɗannan da ke gani gaba ɗaya wannan abincin suka ce sa su haka. Na musu allura, idan guba ce za su samu lafiya, idan kuma ba guba ba ce sai mu san abin yi daga baya.
Sakamakon gwajin jinin da muka yi, mun gano cewa a cikin wannan abincin aka zuba gubar. To saboda hakan da na gani ya sa na taho da 'yan sanda, ga sunan za su yi bincikensu. Don haka a ba su dama su fara aikinsu.
Gaskiya ne, doctor. Ni ina tare da ke 100%. Tun da an kawo kuma za su yi bincike. Please, da Allah kowa ya basu su yi aikinsu. Kada mu sa masa baki aikinsu. Go ahead, doctor. Sannan kuma Bintu, ina da tambaya. Ya za a ce ke kika girkin nan kuma ke wannan abu bai faru da ke ba sai mu kaɗai? Eh?
Wallahi ni na dafa abincin kuma na ci. Na rantse da Allah ko kadangare ba zan iya kashe ba, ballanta na an kashe dan bawan Allah mutum. Wallahi ba zan iya ba.
Ke da Allah ki rufe mana baki. Na gano duk dalilin da yasa kika haka saboda an kori yarki, shi yasa kika zaɓi ki kashe kowa na cikin gidan nan ko? To ta Allah ba ta ki ba.
Kin gani, ki kiyaye ni, ki kiyaye ni.
Za dai ki je ki karɓa abin da kika yi.
Ke da kike ta wannan surutun, ina kika shiga muka zo muka ci abinci ke baki zo kin ci ba?
Allah ne ba zan sha wannan wahalar da kuka sha ba. Ina ɗaki ina kwance, bata ji ta gaya min ta gama abinci ba sai da na fito ana wannan abin tukunna take gaya min wai ga abin da ya faru.
Ƙarya kike, munafuka. Na san halinki, na san abin da zaki iya, na san me ba zaki iya ba. Duk wannan maganar da kika yi ƙarya ne, munafuka kawai.
To shikenan, tunda na saba ƙarya baka yarda da magana ta ba, ai ga ta nan ka tambaye ta idan tana zuwa tana tashi na in ta gama abinci.
Ke? Ina zaki? Dawo nan.
Wallahi tallahi ni ban kashe, ba zan kashe kowa ba wallahi tallahi, alfarma annabi har in mutu. Ko in sanadiya in Allah ya da Allah zai kare ni.
Ke ce suspect ɗinmu na farko, za mu tafi da ke. Idan muka je za mu dawo mu yi bincike a kan, za mu ɗau hoton yatsun duk wanda yake gidan, mu tabbatar da bayan ke akwai wanda ya taɓa kular ko babu. Abin da kawai muke so da ke shine ki ba mu haɗin kai mu yi bincikenmu yadda ya kamata. Yanzu za mu tafi da ke, idan bincike ya nuna kina da sa hannu za mu kai ki kotu. Idan kuma bincike ya nuna ba ki da laifi za mu sake ki. Ofisa, mu je da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai kuɓutar da ni, wallahi tallahi ni ban yi ba. Na rantse da zatin Allah ba abin da na yi wallahi Allah, ballanta na in kashe mutum.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, Wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
In kashe mutum wallahi Allah gona. Allah kai ne sarki, Allah ka fitar da ni daga cikin wannan gangi. Wallahi tallahi ba ni ne ba, na rantse da Allah ba ni ne ba. Allah kai ne Arrahman Arrahim, Allah ka fitar da ni daga cikin wannan masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Ke!
Allah ka dogara.
Taso! Ki zo! Ki zo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun matsa miki saboda. Sannu iya Bintu.
Yauwa Aliyu.
Ki haƙuri, ki daina kuka.
Aliyu, kar ka damu. Kaddara ta ce hakan. Allah yadda Allah zai kuɓutar da ni daga cikin wannan abun. Wallahi tallahi ba ni na yi ba.
Ba sai kin rantse ba, na sani. Na sani wallahi. Amma akwai wasu tambayoyi don Allah da na zo na miki.
Allah isa na sani.
Bayan kin gama dafa abinci da kika kawo dining kika ajiye, akwai wanda kika bari a falo ne ko kuma kusa da abincin?
Idan na riga na zuba a kuloli, zan je in samu wadda da Kande, in je gurin mai gadi in ce ya zo ya anshi nashi, haka nake yi.
Ok, idan kika ajiye abincin tafiya yake ki je ki samu su Maude. Na gane me yake faruwa. So ake yi mu ci mu mutu, yasa aka sa mana guban mu kaɗai. Ke kuma a ɗora miki laifi. A kama ki ko kuma ki bar gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni kan da me na yawa mutane gabaki ɗaya a gidan duk ba a so na. Ni jika Jummai.
Dan Allah iya Bintu, ki daina kukan nan, ki yi haƙuri. Insha Allah zan samu Hajiya na mata magana, in ya so sai ta ma Alhaji magana a janye kes ɗin kawai.
Dan Allah Aliyu ka kawon abinci. Tun jiya rabona da abinci, kawai ruwa nake ta sha. Ko tuwo ne a kawo mani.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka.
Ni jika Jummai.
Eh, lokacin ku ya ƙare, taso!
Wannan abu akwai ɗaurin kai. Ko dai Kande ce ko kuma Maude. To amma idan ma su ne, wa suke wa aiki, wa ya sa su? Ina tunanin ba zai wuce Zainab ba. Amma dai ba shakka ina da tabbacin a cikin mutane ukun nan su suka aikata wannan aiki.
Aliyu, menene haka? Ka kama ka shigo ba sallama ba komai, ka zo ka tsaya a bayana kuma kana min leƙen asiri.
To me ya kawo maganar leƙen asiri kuma? Akwai abin da kike ɓoyewa ne da ba kya son a sani? Zainab, bari ki gani, fa na san halinki gaba ɗaya. Ba abin da za ki gaya min.
Kamar yaya, Aliyu? Aliyu, kaga bana son irin wannan abun. Ka fita a sabgata, ka fita a cikin rayuwata. Bana so.
Zainab, Zainab, rashin hankalin naki har ya kai ni zaki kalla kina iya nuna ma hannu? Ke agola? Yarinyar Saratu da kuka shigo gidan nan ni zaki kalla? Ni Aliyu kina nuna min hannu? Tsabar baki da hankali?
Lalle Aliyu, wallahi tallahi idan ka sake ka ƙara ce min agola, sai na nuna maka wace ce agola.
Da rufe baki, an faɗa agola, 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 ki abin da zaki.
Aiku Aliyu, zan nuna maka kayi da yar halak, kayi da yar gidan Hajiya Saratu. Zainab ce fa. Zan nuna maka ko wace ce Zainab. Wallahi wallahi Aliyu, sai na baka hutun da zaka bar gidan nan.
Hutu? Ke kin isa ki mun wani abu? Me kika isa kika yi? Uwarki da ta haife ki ma bata sai ta mun komai ba, bata na ke wawiya ma hukaciya kawai. Ni zaki nuna ma tashanci? Wallahi ni ma dan tasha ne. Banza shirman wofi. Ba don mahaifina ba ma kin isa ki kalle ni ki gaya min magana haka? Me za ta mun? Hajiya, ina kwana?
Haba Aliyu, me ya haɗa ka da wannan yarinyar Zainab kake furta irin waɗannan kalaman haka?
Hajiya, ba komai. Kawai ni dai ba a taɓa cin mun mutunci ba. Wani har wannan yarinyar agolan nan da aka shigo da ita gidan nan wai za ta kalla tana nuna ma hannu. Me take gadara da shi? Wai ubanta?
Aliyu, ka ga yarinyar nan Zainab? Zainab ce fa 'yar gidan Saratu. Ka kiya yarinyar nan, ka bi ta a sannu.
Hajiya, ba ma wannan ba. Wallahi tallahi ina tunanin wannan yarinyar Zainab ita ta haɗa wa iya Bintu tuggu. Kai, ba ma tunani nake ba, ita ta haɗa. Ina da tabbacin haka.
In fa Aliyu, ina raba ka da kiwon akuya kana kyallata haihu. Kaga ka bi yarinyar nan a sannu.
Haba Hajiya, wannan yarinyar me ta isa ta mun? Hajiya, kwantar da hankalinki kawai, ina daidai da ita. Ni ma fa ɗan tashan nan ne fa. Haba.
Wa aka ce idan mutum ya ce maka yana da dattin kai ka nuna masa kai taka kwakwalwar baƙi ƙirin take. Zamani sai ɗan zamani. Wato yaron nan na fuskanci abin da yi wa uwarta, ita ma yarinyar ina ga wannan kyamarar ta ɗauka abu zai saka mata a ɗaki. Zuba magani. Sai ni Hajiya Reza mai sa'a. Allah ya baka sa'a, Aliyu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke.
Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba.
Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata.
Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri.
Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye.
Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji.
Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki.
A jihar Lagos za ku same mu a Aja General.
A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin.
Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri.
Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Kyauta da ka janye wannan magana, tunda ita ma har yanzu bata amsa laifinta ba, kuma alamu sun nuna cewa tunda har bata amsa ba, kaga bata da laifi kenan.
Wato ranke daɗe, wallahi tallahi buri ya kama da mutum. Ni kaina ban gamsu cewar ita ce ta aikata wannan laifi ba. Bayan haka kuma yaro na ya kira ni ya min wasu bayanai wanda na ɗaɗa gamsuwa da cewar ba ita ta aika wannan ba. Shi yasa na ce zan zo gurin ku da Allah nemi alfarmar beli, in ma da wani abu a bani ita beli, in sa hannu akan belin.
Ke kuma sai ki gode wa Allah tunda Alhaji ya ce ya janye magana. Don har da ke a cikin wa'inda za mu kai kotu ranar Monday. Amma tunda Alhaji ya ce ya janye, sai ki gode wa Allah.
Allah na gode maka. Alhaji, ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Allah ya bayyana mara gaskiya dan nabi'in rahamati. Allah ya ba mai gaskiya gaskiyar shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya ni ma na ji daɗin kasancewa wannan al'amarin, kuma ka sani Alhaji, dama ni tun a lokacin ma a gaskiyar magana zuciyata bata yarda akan cewa Iya Bintu za ta iya aikata wannan abun ba. Iya Bintu, Allah ya kiyaye gaba.
Amin dan nabi'in rahamati.
Amin, amin. Hajja, na ce ofisa akwai wani abu da za ku ko kin sallame su?
Za su iya tafiya.
Hajja, ku je gurin sa sai je kai. Ni kuma daga nan zan zarce airport. In na je wajen zan bincike wannan ɓangaren da wasu abubuwa.
Eh, suna nan akan dashboard ɗin, ka same su.
Ok, to madalla.
Ina takalman naki?
Suna can bayan kanta.
To, taho mu je.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba.
Allah sarki. Tana buɗe ido sosai ko? Kin ga jikar ta Hajiya. Ka san yara yanzu daga an haife su zaka ga sun buɗe idanunsu.
Allah sarki, kai abin farin ciki, abin farin ciki Alhaji.
Allah sarki. Ai kun yi hikima da muka to daga airport kuka sa mata wannan kayan sanyi.
Abin farin ciki Alhaji.
A'a, kin ga an kunshe ta kamar wacce ta fito daga London dan sanyi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Yawwa. Aliya, bismillah. A. Ya haka?
A'a, bari in zo in ɗauki baby.
Kawo bebin.
Yawwa.
Kar ki taɓa min ƴa.
Aliya, ki bari na bata.
A'a, ni kas.
Yanzu fa Zainab ta shiryu, tana da mugun hankali sosai.
Kar su ɗaukan min ƴata. A'a.
Tunda ta ce ba ta so, kar ki ɗaukar mata, ki yi haƙuri, kin ji? Ki ƙyale mata yarta.
Aliya da ya. A'a, kaga wannan ikon Allah. To ni bari in je, ai ba za a hana ni ba. In ɗauko ƙawarta ba.
Ma kar ki ɗaukan min ƴa, ma ba na so.
Aliya.
Da halin ku ɗaya da ke da Hajiya Saratu kuka dinga min mugunta. Ni ba sai kin ɗaukan min ƴa ba. Ba na so ka ɗaukan min ɗana don halin su ɗaya da Hajiya Saratu.
Hajiya? To yanzu abin da za a yi. Aliya, tun da kin hana su, ni ya miƙo min jikata. Je ka kawo min jikata.
To ai ta mace.
To, to. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Amma Hajiya, to akwai wani abu da yake faruwa tsakaninki da Aliya ne ta hana ki bibi?
Haba Alhaji. Ai ya kamata a ce ka san wace ce ni, ka san kuma me zan iya aikatawa. Kawai dai shafin wani ne ya shafe ni, laifin Hajiya Saratu ne ya shafe ni. Ai shi kenan, Allah ya ba da sa'a.
Oyoyo, oyoyo, hasken gidan Alhaji ta dawo.
Wannan haka yake. Ki Aliya ba?
Aliya, farin cikin kowa da kowa.
Wannan haka yake.
Allahu akbar.
Kai.
Darajar ki gashi yau.
To ani baka sani ba. Ni ana bani na wani zuke shi.
Allahu akbar. Eh. Hasken gidan Alhaji ta dawo.
Alhaji.
Farin cikin kowa ta dawo.
Wannan haka Allah ya raya.
Oyoyo Aliya.
Sanda zuwa.
Wannan shewa da kuke, ni na ɗauka ma yau sallah. Idan makota suka ji ma sai su ɗauka bikin sallah biki.
To mu Alhaji ayo su take sallah a wajen mu ai.
Wannan gaskiya ne.
Aliya ta dawo kuma?
A yau take sallah.
Darajar ta Alhaji fa kaga fa wannan abu.
To bari in kyautata ni ma. Eh, dan wannan abin yabo ne kuma abin a kyautata ne. Domin Aliya ta dawo. Ga wannan. Idan ka je ka siya ɗan gwari kaza. Domin za ta kira ni ta gaya mata ce ta ci kaza.
Shikenan ya haji.
Kyau. Kaga baban Aliya.
Eh mana.
Ba kakan Batula.
Allahu akbar.
Na Hajjare sai dubu ta taru.
Kai ma ba a baka a baya ba. Domin kirarin Hajiya Reza. Ga magana Aliya ga kuma Hajiya. Yanzu dai barka ma.
Kakan Batula kenan.
Allahu akbar. Eh, muke kiya ba?
Allahu akbar.
Eh, katangar sukari kowa jingina da ke.
Sai ya lasa.
Allahu akbar.
Kai ma ga wannan.
Allah Alhaji.
Eh, saboda farin cikin Allah ya kawo ta.
Ka ce ni da Kande wasau kenan.
Eh, yau dai wato Allah ya gani ina cikin wato murna mai ƙarfi. Eh, bari in kewaya nan baya can wajen gadin.
To Alhaji a dawo lafiya. Allah kiyaye ka. Subhanallah.
Allahu akbar.
Babban giwa kenan.
Eh, alkura. Kaga rabin albashinmu ya fito.
Eh, kaga yadda yake tafiya wani guzum guzum da shi.
Ya ci nama ya ƙoshi.
Bara je gaban aiki na.
Ni ma ba zan koma bakin aiki.